Yau ta kasance wata rana na muhimmiyar tarihi a Najeriya a wani zama na musamman da majalisun dokokin ƙasar nan suka yi, inda aka sake dawo da tsohon taken Najeriya bayan an sauke wanda ake amfani da shi na kusan shekaru 50 da suka wuce. Bayan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya rattaba wa sabuwar dokar canza taken Najeriya, sai ya ziyarci zama majalisun dokokin Najeriya domin ya ƙaddamar da katafaren sabuwar ɗakin karatu na majalisar Abuja. Da yake jawabi a zauren majalisar, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yaba wa majalisar dokokin ƙasar nan domin a cewarsa majalisar ta kasance wata cibiya na inganta mulkin demokradiyya. Ya kuma yi kira ga 'yan majalisun da su ci gaba da baiwa gwamnatinsa goyon baya domin cimma burinta. A ƙarshe shugaban ƙasa Tinubu ya sha alwashin kawo ƙwarya-ƙwaryar kasafin kuɗi na 2024 nan ba da daɗewa ba.
You rang out the latest national anthem. Nigeria will hail thee. See, this is our diversity.
A jawabansu daban-daban, shugaban majalisar dattawa Sanata Godswill Akpabio da na majalisar wakilai Honorable Tajuddin Abbas sun bayyana cewa sabuwar taken, idan har 'yan Najeriya za su yi aiki da ita, babu shakka za ta taimaka wurin inganta ƙasar nan. Shirin Ga Fili Ga Doki ya zanta da wasu 'yan majalisun, cikinsu hadda Senator Simon Lalong, tsohon gwamnan jihar Plateau, da Sanata Kawu Sumaila da Honorable Ado Doguwa, inda suka yi mana bayani akan mahimmancin sauya taken Najeriya.
A kan ku manta, ni ne jagoran campaign. A cikin jagoran campaign, wa'yansu abubuwan da muka sa, muka ce to idan akwai abubuwan da ake yi, a cikin Turanci akan ce in abun da ake yi abu ɗaya kana yi kana neman a canja shi, ba zai canja ba. Dole ne idan kana yi dole ka canja, ka gani ko za a samu canji. Yanzu gashe-gashe, yanzu faɗa da menene da kabilanci da maganan bambanci addini, mun koma cikinsa. Wayansu sun ce saboda Bature da Bature ya san dalilin da ya koya mana, ya san abin da zai faru. Mu kuma ba mu koyar da shi ba. So idan abubuwan da ana ce kabilanci da abin nan shine yanzu ke samu cikin irin jarabar da muke ciki, to mu dawo mu nemi wannan taken.
To ya zo an kaddamar da tsohon national anthem wacce aka dawo da ita, an ce ita ta fi cika, ta fi zamewa cikakkiya, don haka an dawo da ita, majalisa ta yi doka. Duk ba wai national anthem ba, ko me in zaka karanta, in dai ba za ka kulle a cikin zuciyarka ka aikata shi da hannu ba, to wannan abun bai taso ba. Matakai dama guda uku ne: ka kulle a zuciyarka, ka furta da baki, ka aikata da hannu. To kullum mu abin da ke cikin zuciyarmu da abin da ke fitowa a bakinmu da irin aikin da muke yi suna da saɓani, a nan wahala take.
Me fatan ka ga wannan tsari?
Fata na in Allah ya yarda Allah ya inganta ƙasar nan, Allah ya taɓa zukatan shugabanni da mabiya, mu haɗu akan daidai.
Mun gode.
A dimokuraɗiyya, kamar yadda masu faɗa suke faɗa da kalmar Turanci, dama ai tsari ne na al'umma don su kuma don ci gabansu, kuma su su yi da kansu. So ko babu komai, wannan rana ce da ya kamata mu yi Allah godiya kuma mai alfahari da ita. Yau Najeriya ta kai shekara 25 cas ba wani soja ko ɗan sanda ko wani jami'i mai sa kayan sarki da ya yi tunanin bari ya wa dimokuraɗiyya katsalandan. Ko babu komai akwai buƙatar su ɗin a gode musu.
Ina goyon baya don shi na tashi da shi tun ina yaro. Ya a Nigeria we hail thee, our own mother dear native land.
Amma lokacin da 'yan Najeriya suke fuskantar kalubalen yunwa ta tattalin arziki, sai ku kawo mana wani taken Najeriya.
A ba ni na kawo, a wannan sai ka je.
Sai dai Sanata Haruna Manu daga jihar Taraba cewa yayi babu alfanun sauya taken Najeriya, domin a cewarsa ba shi ba ne abin da ya fi damun 'yan Najeriya a daidai wannan lokacin.
Shi ne babban al'amari da ya fi damun mutane na, kuma wannan ne da zan fi goyon baya na bashi goyon baya. Amma batun canja national anthem, mutane nawa ne talakawa sun san ma menene? Majority na talakawa ba su san ma me yake cikin abin nan na national anthem ba. Gwamnati tana da akwai abubuwa da yawa wanda ya kamata za ta yi, domin lokacin da gwamnati ta zo, wannan sabon gwamnatin Tinubu ta yi wa mutane alkawari abubuwa da yawa, amma gaskiya mutane ba su ga wannan ba. In ka duba ɗazun nan na cikin majalisa muna magana da wani colleague na, yana faɗa mini yadda ake sai da buhun masara, I mean, buhun dawa. Ni ba san ma buhun dawa ya kai haka ba, domin ba mu cika sayan dawa ba, mun fi sayan kamar gero da masara. Amma yana ce min buha wajejen su buhun dawa ya kai har 80,000.
Kaga lokacin da Tinubu ya ɗauka, buhun dawa bai kai ko abun nan ba, ko 40,000 bai kai ba. So wayannan su ne abubuwan da ya kamata a matsayinsa na shugaban kasa, a matsayin su wanda su ne suke.
Ƙarshen rahoton kenan, Ahmad Hassan Ahmad daga Abuja, ga fili ga doki.